Gidan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wato Seyi Tinubu, ya sauka a jihar Borno tare da ba su kyautar naira miliyan 500 a matsayin gudunmawa da shi da ɗan uwansa bayan jajantawa da suka yi. Kamar yadda kuke gani, rahotanni sun tabbatar da cewar a jiya Asabar 21 ga watan 9 na shekarar 2024, ɗan gidan shugaban ƙasa ya sauka a Borno, wanda ya jajanta musu na irin halin da suka tsinci kansu na wannan ibtila'in ambaliyar ruwa da ta same su a makon da ya gabata. Wanda kuma da shi da ɗan uwansa wato Yinka suka ba da gudunmawar naira miliyan 500 don a tallafa wa marasa ƙarfi waɗanda wannan al'amari ya shafa. Tare da buhunan shinkafa, kamar yadda rahotannin suka bayyana, aƙalla sama da buhu 500, da kuma buhun masara sama da buhu 200, da mai da taliya da sauran kayayyakin bukatu da rahotanni suka bayyana ɗan gidan shugaban ƙasar ya kai a matsayin gudunmawa da tallafinsa. Kamar yadda idonku yake gane muku, wanda kuma ya gana da gwamnan jihar ta Borno Baba Gana Umara Zulum, ya kuma jajanta masa.
Maize, Maggi, 10,000 loaves of bread, and others.
Sai Tinubu ya ƙara da bayyana cewar yanzu aka fara wannan al'amari na gudunmawa, domin kuwa sun saka ɗan ba na ba da gudunmawarsu da tallafi kenan, za su ci gaba da ba da gudunmawa da tallafi ga al'ummar jihar ta Borno biyo bayan wannan ibtila'i da ya faru da su na ambaliyar ruwa. Al'umma dai na ci gaba da kai tallafi da gudunmawarsu na maƙudan kuɗaɗe da sauran kayayyakin buƙata ga al'ummar da wannan al'amari ya shafa a jihar Borno. Wanda kuma har kawo yanzu akwai sauran al'umma masu tarin yawa da suke tattara a bakin titi, wasu a gefen titi da kan titi da sauran wuraren fakewa, waɗanda har kawo yanzu wannan tallafi bai ƙarasa gare su ba. Sai dai kowa ina gizo yake sakar. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.